Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiyya. A yau muke karatun littafin kurakurai guda 99 da ya shafi tsarki, wanda muka ce aka ce tsarki ya tattaro tun daga tsarkin bayan gida da na bawali da kuma alwala ga baki ɗaya da wankan janaba. A in yan uwa na biye, mun tsaya a kuskure na 54. Yau insha Allah za mu tashi a kuskure na 55, wanda yake an fara a cikin alwala, wanda abubuwa ne wanda an saba yi na ibada, an saba alwala, an saba yin sallah. To akwai wasu abubuwa da muka saba da su wanda kuskure ne in mutum yana yi, kuma ya kamata mutum in ya ji ya gyara, saboda ita ibada ana karɓanta ne in ka yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, domin shi ne aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyinku, kyakkyawan koyinku yana wurin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah shi yake nuna yadda za a yi addini. Ba wani wanda zai zo ya koya maka yadda za a addini sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzon Allah kuma sai abin da aka rawaito daga sahabbansa, Allah ya ƙara yadda a gare su. To malai ya ce kuskure na 55 a cikin alwala: adamu takhlilil asabi'i fil wudu'i, rashin tsatsefe hannu ko 'yan yatsu a cikin alwala. Shine gefen yatsanka, tsakanin yatsunka. Ta yiwu ka iya gama alwala ruwa bai shiga cikin nan ba. To rashin sanya hannu ka tsatsefe su haka kuskure ne a alwala, domin duk wanda ya bar lam'a babu alwala, in babu alwala kuma babu sallah. Ashe kenan ba a sakaci da alwala, domin alwalar ita ce ginshiki na sallah, sharaɗi ne na karɓuwan sallar mutum. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu ana tsatsefe 'yan yatsu kamar yadda za mu ji, na hannu da na kafa. Mala ya ce to rashin yin haka ɗin kuskure ne a alwala. Don haka in ka zo wanke hannu, ka tabbatar da cewa har tsakanin hannuwanka, ba alwala ba, har a wurin wankan janaba, ka tabbatar da cewa ruwa ya shiga tsakanin 'yan yatsun hannayenka da 'yan yatsun kafanka. To za mu fara da na hannu. Ba'dun nasi la yukhallilu asabi'a yadayhi wala rijlaihi fil wudu. Malai ce wasu mutane zaka ga idan suna alwala ba sa tsatsefe tsakanin 'yan yatsunsu na hannu da kuma na kafa fil wudu'i, a cikin alwala. Wa haza khat'un, wannan kuskure ne, li umurin, saboda wasu al'amura masu zuwa. Me dalili? Malai ce na farko, amara nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bi takhlilil asabi'i fil wudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni in za a alwala a tsatsefe tsakanin 'yan yatsu saboda ruwa ya shiga ciki. Shi yasa a baya muka yi magana ai, hatta in kana da zobe, muka ce malam ya ce sai mutum ya girgiza shi haka, ya dan girgiza shi ya yi motsi yanda ruwa zai shiga. In baya motsi kuma wajibi ka cire shi, ka cire, sannan in ka gama alwala sai ka mayar. To haka tsakanin 'yan yatsunka. Faqad qala sallallahu alaihi wasallama li Laqit bin Sabra radiyallahu anhu. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wani sahabinsa, ana kiran shi Laqit bin Sabra, manzo Allah ce asbigil wudu'a, in za ka yi alwala ka cika alwalarka. Kuma mun ji falala cika alwala shine hasken da zaka zo da shi a gobe kiyama, hasken da zaka tsallake siradi, hasken da zai maka amfani ranar da ake tsananin cikin duhu. Wannan hasken alwalan shine zai taimake ka. Hasken alwala da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama zai gane al'ummarsa. Ashe yana da kyau ka cika alwala. Manzo Allah ce mai asbigil wudu'a, ka cika alwala. Cika alwala shine mutum ya natsu yayi alwala daki daki. Wa khallil bainal asabi'i, kaga inda umarnin ya zo, kuma ka tsatsefe tsakanin yan yatsunka. Kar ka bari tsakanin yan yatsunka wani wuri a samu bai samu ruwa ba. Wannan hadisi yana nan a cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 7,000 ko hadisi na 877, 877. Haka Ibnu Majah ya rawaito hadisin shi ma, hadisi na 448. Hadisai ne wa'inda suke ingantattu. Kaga manzo Allah umarni ya bashi. Na biyu, wa amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aidan Ibn Abbas radiyallahu anhuma faqal.
Annabi sallallahu alaihi sallama ya umarci Abdullahi dan Abbas kuma dai, faƙala, sai ya ce masa: iza tawadda'ta, duk lokacin da za ka yi alwala, ka gani, fakhallil asabi'a yadayka wa rijlaika, ka tsatsefe tsakanin 'yan yatsun hannunka da kuma na kafafuwanka. Musamman kafan mutum, yatsu mafi yawanci za ga a haɗe suke, to ana so ruwa ya shiga tsakiyan kowane yatsa. Na uku, wa mimman kana ya'muru an-nasu bi takhlili asabi'ihim fil wudu Umar bin Khattab. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. A cikin sahabbai, daga cikin wanda ya kasance yana umurtan mutane su dinga tsatsefe 'yan yatsun kafa da na hannu akwai Umar dan Khattab, wa Abdullahi bin Umar, da ɗansa Abdullahi dan Umar, wa Huzaifata bin Yaman, da kuma Huzaifatu Yaman. Dukkan su wa'innan malamai ne a cikin sahabbai. Umar malami ne, kuma gashi yana daga cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan shi Abdullahi bin Umar malami ne, yana daga cikin malamin malamin Imamu Malik, Abdullahi bin Umar. Kaga Abdullahi bin Umar shine malamin Nafi, Nafi kuma malamin Imamu Malik. Wa Huzaifatu bin Yaman, Huzaifatu Yaman shi ma yana daga cikin malamai a cikin sahabbai. Dukkan su radiyallahu anhum, Allah ya kara yadda a gare su, suka ce in mutum yayi alwala bai tsatsefe tsakanin yan yatsun hannayensa da na kafansa ba, to yayi kuskure a alwalansa. To sun kasance in suka gani suna gyara ma mutum. To da shi ma Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, yana gani ba dole sai an tsefe 'yan yatsu ba. Shine fatawar Imamu Malik a farko kafin a yi masa gyara. To shine sai malam ya kawo mana, kar ka ɗauka cewa Imamu Malik ya tsaya akan cewa ba a tsatsefe 'yan yatsun kafa. A'a, ya sauka da aka gaya mishi hadisi, shi ma ya sauka daga wannan fatawar tasa. Wannan shi yake nuna mana malintar malami, in ya ba da fatawa ya yi kuskure aka gyara masa, to ya canza. Shi kuma mai gyaran, zamu ji ya ake ma malami gyara in za a yi masa gyara. Yana cikin karatu za a ce, "Malam, ba haka ba ne," ko kuma a ce, "Na ji wani malami fa ya ce kaza, haka ake yi?" Za mu ji me ya faru tsakanin Imamu Malik da ɗalibinsa da zai masa gyara. Da fatawar Imamu Malik, shi bai taɓa ganin hadisin da aka ce manzon Allah ya tsatsefe hannu ba. Kaga yanzu in aka ce maka wasu, in aka ce Imam Malik, sai ka ce ai shi kenan. A'a, shi ma akwai hadisan da bai sani ba. Kuma kaga littafin shi yana daga cikin littattafan da duk duniya ake ji da su, shine Muwatta Malik. To akwai hadisan da shi ma kanshi Imamu Malik bai sani ba, sai an gaya masa. To da fatawar Imamu Malik shine ba sai an tsefe yan yatsu ba. Shine malam ya kawo mana kisa, ya ce ruju'ul Imamu Malik an mazhabihi fi takhlil, dawowar Imamu Malik akan fatawarsa a mazhabansa na cewa ba dole bane sai an tsatsefe 'yan yatsun hannu da na kafa. Kana al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya qul, Imamu Malik, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, ya kasance yana cewa bi wujubi takhlili asabi'il yadaini fil wudu, yace wajibi ne a tsatsefe 'yan yatsun hannu na hannunka a alwala, duna asabi'ir rijlaini, amma sai ce banda 'yan yatsun kafa, banda 'yan yatsun kafa. Shine fatawar Imam Malik, Allah ya madaukin sarki ya masa rahama. Walakin yabdu annahu raja'a ila alqawli bi wujubi takhlili asabi'ir rijlaini aidan. Yace sai kuma zance daga baya ya bayyana cewa lallai Imamu Malik ya dawo daga fatawarsa cewa yatsun kafa ma su ma ana tsatsefe su saboda ruwa ya shiga tsakaninsu. Faqad rawa al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya fitar da hadisi a cikin Sunan al-Kubra, volume 1, muka duba page 76 kenan, ya fitar da hadisi bi sanadin hasanin min ɗariƙi Ahmad bin Abdurrahman bin Wahab, daga hanyar Abdurrahman bin Wahab. Abdurrahman bin Wahab ɗalibin Imamu Malik ne. Ƙala, ya ce sami'tu ammi Abdullahi bin Wahab ya ƙul. Ahmad ibn Abdurrahman ya ce na ji baffana Abdullahi bin Wahab yana cewa sami'tu Malikan yas'alu an takhlili asabi'ir rijlaini fil wudu. Wata rana muna cikin majalisi muna zaune, sai na ji ana tambayar Imamu Malik game da fatawa akan ko mutum zai tsatsefe 'yan yatsun Kafansa in zai yi alwala saboda ruwa ya shiga ciki. Aka tambaye shi ko wajibi ne. Faƙala, sai Imamu Malik ya ce laisa zalika alan nas, wannan ba wajibi ba ne akan mutane, in ka wanke kafan shi kenan kawai. Wannan ita ce fatawar Imamu Malik a karo na farko. To ana zaune, shi Wahab, Imamu ɗalibin Imam Malik, yana da hadisi. To amma kaga a lokacin da Imam Malik din ya ba da fatawar, bai yanke shi ba, bai ce mai ba haka ba ne, bai ce mai kaza da kaza ba. Ƙala, ya ce fataraktuhu, sai na bar Imamu Malik, hatta khaffan nasu, har sai da mutane suka watse daga majalisin karatu, kowa ya tafi. Faƙultu lahu, sai na zo na ce masa, ya Aba Abdallah, ya kai baban Abdullahi, Imam Malik kenan, ɗalibin shi Wahab yake ce masa, sami'tuka tufti fi mas'alati takhlili asabi'ir rijlain, na ji ɗazu da ana karatu ka ba da fatawa game da mas'ala ta tsatsefe 'yan yatsun ƙafa. Za'amta an laisa alan nasi zalik, kai fahimtar ka cewa mutane ba sai sun tsefe tsakanin 'yan yatsun kafansu ba in suna alwala. Wa inda na fihi sunna, ya ce mu kuma mun samu hadisi akan haka. Da haka idan hadithin Annabi ya zo, maganan kowa ana aje shi. Yana daga cikin maganan Imamu Malik. Imam Malik wata rana yana zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan yake ba da karatu. Ya ce duk duniyan nan babu wanda in yi magana ba za a mayar mishi da maganan shi ba, sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce illa sahibu hazal qabr, sai dai ma'abocin wannan kabari shine kawai in yi magana ba za a dawo masa da ita ba. Amma duk wanda ya ba da fatawa, in fatawar ba daidai ba ne, ba za a karɓa ba, ba za a yi aiki da ita ba. Wannan ita ce sunna. Ƙala, sai Imam Malik, da yake shi ma malami ne mai son gaskiya, ba malami ba ne wanda in ya ba da fatawa ya san kuskure ya bayar sai ya kafe akan fatawar shi, kar ya dawo baya a ce ba shi da karatu ko. To ai karatun kenan, ka dawo ka gyara fatawar, shine karatu. Ba gani ko Imamu Shafi'i yana da fatawa, tsohuwan fatawa da sabon fatawa. Lokacin kafin ya karatu a masaban shi na Shafi'iya yana da fatawoyin shi. Lokacin da ya zo ya haɗu da Imamu Malik, ya karatu a wurin Imamu Malik, kuma ya caccanza fatawoyinsa da yawa. Shi yasa so da yawa ana magana Imamu Shafi'i sai a ce qala Shafi'i fil jadid, Imamu Shafi'i ya faɗi a sabuwan fatawarsa, ko kuma qala Shafi'i fil qadim, Imamu Shafi'i ya faɗi a tsohuwar fatawarsa. To don haka ba wani abu ba ne in malami ya ba da fatawa ya gane ba haka ba ne, ga wanda ta fi shi hujja, ya zo ya gaya ma mutane gaskiya, ce kaza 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 shine daidai. To hakan kuma yana wahala da yawa daga cikin malamai, in suka ba da fatawa su suna gani shi kenan, ƙarshe kenan. To ga Imamu Malik. Faƙultu, sai na ce ma Imamu Malik, haddasana Laisu bin Sa'ad wa ibn Luhai'a wa Amru bin Haris an Yazid bin Amru al-Ma'afiri an Abi Abdurrahman al-Hubali an al-Mustawrad bin Shaddad al-Qurashi qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yadluku bi khinsirihi ma baina asabi rijlaihi. Sai kawai ya karanto masa can ɗin hadisin, isnadin hadisin. Shi Wahab sai karanta ma Imamu Malik. Yanzu kaga malami ya saurara ɗalibin shi yana ba shi hadithi. Ashe in kana so ka zanto mai karatu, to dole sai ka ɗauki karatu a wanda yake sama da kai da wanda yake ƙasa da kai. To sai na ce masa Imamu Lais bin Sa'ad ya ba da labari daga Ibn Luhai'a, daga Amru bin Haris da Yazid dan Amru, daga Abdurrahman Hubali, daga Mustawrad bin Shaddad al-Qurashi. Ƙala, sai ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, ya gani da idansa. Ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yadluku bi khinsirihi, ya ɗauki yatsansa wannan ƙaramin yana ciccuɗa tsakanin 'yan yatsun ƙafansa da wannan yatsa, ma baina asabi irjilaihi. Yayi alwala ya wanke kafansa, ya sa hannunsa saboda ruwa ya shiga ko ina, yana yin haka da wannan yatsa ake yi. Faƙala Malik, sai Imamu Malik ya ce haza hadisun hasanun, tabbas wannan hadisi ne mai kyau. Wa ma sami'tu bihi qaddun illa sa'a, ban taɓa jin wannan hadisin ba sai yanzu da karanta mun.
Ɗalibin shi ne ya karanta masa, kuma ya gaya ma ɗalibin, ban taɓa jin wannan hadisin ba. To kaga malamai kenan masu ƙanƙan da kansu, mutawadi'ai, ba masu girman kai ba. Inda wani ne zai ce ai na san hadisin dama tintini. To Imam Malik ba haka yake ba, masu tsoron Allah ne, malamai ne wanda suke su ba duniya suka sa gaba ba, lahira suka sa gaba. Duk abin da suke suna yi saboda Allah ne. In sun yi kuskure ba da gangan ba ne. In kaga sun ba da fatawa, iya abin da Allah ya fahimtar da su kenan. Kuma in suka gane abin da ya saba ma fatawarsu, hadisi ingantacce, suna aje wannan. To sai ya ce wallahi ma sami'tu bihi qattun illa sa'a, ban taba jin hadisi game da manzon Allah yana tsatsefe yan yatsun kafansa ba sai yanzu. To tun daga nan sai ya canza fatawarsa. Qala Ibn Wahab, Ibn Wahab ɗalibin Imam Malik sai ce summa sami'tuhu yus'alu ba'da zalik. Wata rana mun zo majalisi sai na ƙara ji amma Imamu Malik tambaya akan haka. Fa amara bit takhlil, sai ce to hadisi ya tabbata lallai in mutum yana alwala zai sanya ƙaramin yatsansa ya tsatsefe tsakanin 'yan yatsun kafansa. Kaga sai canza wancan fatawar da ya ce babu laifi. To wannan ya nuna mana ashe rashin yin haka ɗin a cikin alwala kuskure ne, domin takan iya yiwuwa ruwa bai shiga wurin ba. Kuskure na 56, adamu tahrikil khatam wasa'a inda alwudu'i, rashin murɗa zobe ko girgiza zobenka in ya kama ka. Shi ma mun yi magana ga malam ya ƙara dawo mana da shi irin shi. In za ka yi alwala can a wurin wankan janaba aka ce idan akwai zobe mutum ya juya shaka ruwa ya shiga. To haka alwala in ba kai haka din ba ka yi kuskure, musamman zoben da ya kama hannunka, in ka cire shi ruwa bai samu wurin da zoben yake zaune ba. Da haka dole ko ka cire ko ka ɗan juya shi ruwa ya shiga ciki. Wasa'a da kuma agogonka, agogo za ka cire agogon za ka yi alwala. Kaga akwai agogo waterproof wanda ba sai ka cire ba, za ka iya yin alwala da shi. To in ba zai matsa ba to wajibi ka cire, amma zai iya matsawa, in ka matsar da shi ruwa ya shiga shi kenan, buƙatar kenan dama ruwa ya shiga wurin. To rashin yin haka kuskure ne. In mutum zoben shi ruwa ba zai shiga ba to ya cire, in agogo ruwa ba zai shiga ƙarƙashinsa ba to ya cire. Wa min akhta'ihim, malam ya ce yana daga cikin kurakuran masu alwala a wannan zamani, adamu tahrikil khatam, rashin murda zoben su ko girgiza shi dan ruwa ya shiga, inda ghaslil kaffi, a lokacin wanke hannu. Wa adami tahriki sa'a, haka nan in mutum ya sa agogo rashin juya shi dan ruwa ya shiga kuskure ne. Fa yadhallu makanahuma jaffan, in inda zai gama alwala ya cire sai kaga wurin da alwala, wurin da agogon yake ko wurin da zoben yake a bushe, ruwa bai taba ba, to kuma alwala ba ta yi ba. In mutum ya sallah kuma babu sallah. To da haka sai mutum ya kula sosai, in ruwa bai shiga karkashi ba wajibi ne ya murɗa shi ko ya girgiza shi ko kuma ya cire ga baki ɗaya. Fa yajibu an yuharrikahuma hatta yaksila ma tahtahuma, wajibi ne ya juya agogon ko kuma zobensa saboda ya wanke abin da ke ƙarƙashin shi dan ya samu ruwa. Qala al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari Allah madaukin sarki ya masa rahma ya ce, kana Ibn Sirin yaksilu mawda al-khatam idza tawadda. Ibn Sirin ɗaya daga cikin manya-manyan maluma magabata ya ce ya kasance shi in zai yi alwala ma yana cire zobensa ne sannan ya yi alwala. Wa sahaha isnaduhu al-Hafiz, kuma Hafiz Ibn Hajar ya ce wannan hadisin isnadin shi ingantacce ne. Li'annahu qad la yasilu ilayhi al-ma idza kana dayyikan, domin in ya kama ka sosai zoben ko agogon, mai yiwa ruwa ba zai iya shiga wurin ba. To don haka dole ne sai mutum ya cire. Kuskure na gaba shine kuskure na 57 a cikin alwala. Wannan yawanci ya shafi mata ne, alwudu'i bil manakir, shine yin alwala da wannan abin da suke sa a kumba, kwates ne ko menene sunan shi da suke sa a kumban su ɗin nan ana kwalliya da shi. To shi wajibi ne a cire. Yana da bambanci da lalle. Lalle shi halal ne, ba komai, lalle ba matsala, ai a jikin fatan yake. Amma shi wancan akan farce ake sawa. To don haka in aka sa shi ruwa ba zai taɓa farcen ba. Duk wanda ta sa ta je ta yi sallah bai yi ba, ba ta da sallah. Sai ta cire shi ta kankare shi sannan sai ta sa.
To shi ake kira almanakir da Larabci. Yana nan, in aka sa shi yana kama. Malam ce maddatun sham'iyya ya da'uha ba'dun nisa ala asfarihinna. Wani abun kwalliya ne wanda mata suke sa a farcen su haka, za ga shi kala kala yana nan. Amma yanzu mafi yawanci ma za ga matan musulmi ba sa sawa, sun fahimci hukuncinsa mafi yawanci. Fatakawwina ɗabaqatan samika tamna usul al-ma ila al-asfar, sai kaga ya ɗanyi tudu akan farcen su, to kuma ya rufe farcen, ruwa ba zai taɓa farcen ba. Fala yasihhu al-wudu'u biha, bai halatta alwala da shi, bal yajibu izalatuha, wajibi a gusar da shi. Wa hadha al-manakir fihi mukhalafatani, yin amfani da shi ma akwai abubuwa guda biyu. Na farko, fihi tashabbuhun bil kafirat, wanda suke amfani da shi sun yi kama da kafirai. Li'annahu min zinatihinna, ba kwalliya ba ne na musulmai, yana daga cikin kwalliyan kafirai. Na biyu, yubdilul wudu', yana bata alwala, duk wacce ta yi alwala da shi alwalan ba ta yi ba. Wa ghuslul janaba, haka nan in ta yi wankan janaba da shi wankan bai yi ba. Li baqa'i juz'un min muhallil fardi lam yasmashu ma, saboda farcen mutum a wurin wankan janaba da wurin alwala wajibi ne ruwa ya taba in ba da wani uzuri na ciwo ba. To su kuma sun rufe shi, ruwa bai taba ba. To don haka wanka bai yi ba, alwala ba ta yi ba. وقد روى أبو داود وصححه الألباني عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. إمام أبو داود ya fitar da hadisi wanda Imam Al-Albani ya inganta shi, hadisin daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli. Wata rana manzo Allah ya zo ya wuce, sai ga wani mutum yana sallah. Wa fi zahari qadamaihi lum'atun qadra dirham. Da ya sujada haka, sai manzo Allah ya ga kafarsa, gefen kafan shi akwai wani wuri haka, dan cycle haka, inda ruwa bai samu ba, ya bar lum'a kenan. Lam yusib halma, wannan kafan nasa daidai wurin da manzon Allah ya gani ruwa bai samu ba. Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yu'ida alwudu'a was-sala. Anan take manzon Allah ya sa shi ya sake alwala kuma ya sake sallah. Kenan alwala in bata yi ba, sallah bata karbu ba kenan. Kaga shi Allah ya taimake shi, manzon Allah ya gani, shi kuma manzon Allah ana masa wahayi. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Abu Dawud ya fitar da shi, Imamu Ahmad ya fitar da shi, kuma hadisi ne wanda yake ya inganta. Da haka barin wani wuri ruwa bai same shi ba daga cikin gaban alwala in ba ciwo ba, to alwala ba ta yi ba. Haka nan in wankan janaba ne, wankan bai yi ba. To kuma kaga babu sallah kenan. Kuskure na 58, malam ce mashur raqabati fil wudu. Su kuma wannan masu wuce iyaka a wurin alwala din, mutum ya shafi wuyan shi in yana alwala, ko in ya zo wurin wanke fuska sai hada hadda wuya duka, ya wanke hadda wuyan shi, ba wanda ya saka wanke wuya. In kai haka kuma ka wuce iyaka. Wato shi musulunci baya son kai sakaci, baya so ka wuce iyaka. Shi yasa al'ummar Annabi aka kira ta ummatan wasatan, al'umma ce wacce take tsaka-tsaki, ba ta wuce iyaka kuma ba ta sakaci. To haka a ibada ake so, kar ka wuce iyaka, kar ka yi sakaci. Iya inda aka ce ka tsaya, ka tsaya a wurin. Fuska aka ce ka wanke, to ina ne iyaka fuska? Shafan kai aka ce ka yi, to ka tsaya iyakan, kar ka shafa har da wuya gabaki ɗaya. Hannu aka ce ka wanke, eh, ina ne hannu? Daga nan zuwa nan, kar ka tafi har kafaɗanka ka wanke gabaki ɗaya. In kai haka kayi kuskure, kayi sai a ce kayi bidi'a, saboda ka wuce inda manzon Allah ya ce a wanke. Yanzu ka fito da wani sabon abu wanda manzon Allah bai san shi ba. Shi yasa sai a ce to wannan abin da kai bidi'a ne kenan, ka kirkiro wani abu wanda manzon Allah bai yi ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi ba. Wa ba'duhum yamsahu unqahu fil wudu. Wasu mutane har da wuyansu ma suke wankewa, suke shafa a alwala. Zannan minhu annahu min a'da'il wudu, suna zaton cewa har wuyanka ma yana daga cikin gaban alwala, sai ka wanke wurin wanke fuska ko kuma wurin shafan kai har sai ka shafi wuya. Wa hadha lam yathbut anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutane suna wahalar da kansu ne, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Annahu kana yamsahu rakbatahu fil wudu, cewa manzon Allah yana shafan wuyansa ko kafadansa a cikin alwala, baya yin haka. Qala Shaykhul Islam rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce lam yasih anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu masaha unqahu fil wudu.
Ba a taɓa samun ingantaccen hadisi da ya nuna cewa manzo Allah yana shafan wuyansa ko yana wanke wuya a lokacin alwala ba. Wa amma hadis, to ga hadisin da ake amfani da shi. Ibnu Taymiyya rahimahullah ya ce amma hadisin nan da mutane suka gani sai suke wanke wuya ko suke shafan wuya, ya ce man tawadda'a, wai duk wanda ya yi alwala, wa masaha unqahu, ya shafi wuyansa, lam yaglibil aglali yawmal qiyama, ba za a ɗaure shi da sarƙa daga cikin sarƙoƙin wuta baran tashin kiyama. To kaji inda aka samu hadisin aka ce wai annabi ya ce. Fa huwa hadisun mawdu'un, hadisi ne na ƙarya, ba hadisi ba ne, ba manzon Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga su kuma wannan suka ɗauka suke gani a shafi wuya ko kuma a wanke wuyan ma. To ba hadithi ba ne wannan, bai tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A wurin malaman hadisi aka ce hadisun maudu shine hadisin da aka kirkiri ƙarya aka jingina aka ce manzon Allah ya ce ko ya aikata, alhali ba hadithi ba ne, kuma manzon Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, kuma ya saba ma ayyukansa da aka rawaito a hadisai ingantattu. Don haka ba a wanke wuya, ba a shafan wuya. Qala Ibnu Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim al-Jawziyya Allah madaukin sarki ya masa rahama ya ce hadisu mashir raqaba fil wudu'i batilun. Hadisin da ya ce ana shafan wuya ko kafada a cikin alwala hadisi ne batacce, bai tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Mawdu'un, hadisi ne na ƙarya. Rawahu Abu Nu'aymin fi akhbari Asfahan wa qala Ibnu Iraq Abul Mufid muttaham. Akwai wani mutumi a can din hadisin ana kiran shi Abul Mufid. Shi wannan muttaham, ana tuhuman shi da yin ƙarya wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ake tuhuman shi da ƙarya kuma ba a karɓan hadisin shi. A cikin can ɗin hadisin, isnadin hadisin, an samu wanda ya taɓa yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. To don haka ba za a karɓi hadisin ba har sai in ya zo ta wata hanya. In bai zo ta wata hanya ba shikenan, wannan za a aje shi. Saboda jin tsoron manzon Allah ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan to ya tanaji wajen zamansa a cikin wuta. Shi yasa ake tsoron yin amfani da hadisi. In ka ji an ce hadisi mai rauni to ka bar shi. Hadisi aka ce maka bai inganta ba to ka ajiye shi. Dan in kana cewa ma manzon Allah ya ce, to kana ma manzon Allah ƙarya ne. Wa qala aidan, kuma yake cewa lam yasih an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi mashi al-unki hadisun batta. Ba wani hadisi ingantacce, inji Ibnu Qayyim al-Jawziyya, wanda ya tabbata cewa yi manzon Allah yana shafan wuyansa ko yana wanke wuyansa. Ba wani hadisi da ya tabbata akan haka. Da haka shafan wuya a cikin alwala kuskure ne. Kuskure na 59, adamu isti'abir ra'si bil mashi, rashin mutum ya gama kansa da shafa. Yanda ake shafan kai shine mutum yana farawa daga nan inda gashi ya fara fitowa, daga nan ake sa hannaye guda biyu haka sai a shafa, kamar yadda hadisin Imamul Bukhari ya tabbatar. In aka tafi da shi baya, in ka bar shi haka babu komai, amma manzo Allah sallallahu alaihi ya dawo da shi, sai ka dawo inda ka fara. To kaga duka kan ake shafa ga baki ɗaya, daga farkon gashi zuwa ƙarshen inda gashi yake tsayawa. Kenan ba za ka tafi har wuyan ka shafe shi ba. To rashin shafan ga baki ɗaya, akwai wanda shi in zai shafan kai haka yake yi. Musamman mazhaban Shafi'iyya su sun ba da fatawa ma mutum zai iya yin haka wai. Mutum kawai za ka taɓa ruwa kai haka, in wani gashin ka ya ko da guda 10 gashin ka ya samu ruwa, su alwala ta yi a wurinsu. To kaga wannan ba za a ɗauki wannan fatawar ba, ya saba ma aikin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. To rashin gama kanka ga baki ɗaya da shafa, wannan yana nuna alwalan kuskure ne. Ya kamata duka ko ina ya samu ruwa, ka shafa ko ina, kamar yadda aya ta zo a cikin Ƙur'ani. Allah maɗaukin sarki da kanshi ya umarni, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Ba'duhum yamsahu juz'an min ra'sihi faqat. Wasu daga cikin masu alwala sukan shafi wani ɓangare ne na kansu kawai. Wasahihu, abin da yake ingantacce wurin shafar kai, an yastaw'ibar ra'si bil masi iqbalan wa idbara, shine a gama kai ga baki ɗaya da shafa wurin tafiya da shi da kuma wurin dawowa da shi, kamar yadda na nuna. Kama fi sahihaini, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, min hadisi Abdullahi bin Zaid, Daga cikin hadisin Abdullahi dan Zaid lokacin da yake siffanta ma mutane yanda ake alwala, yanda manzon Allah yake alwala. Fi wasfi wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da yake siffanta alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Abdullahi ya ce, masaha ra'sahu bi yadayhi, manzon Allah ya shafi kansa da hannayensa guda biyu. Fa aqbala bihima wa adbara, manzon Allah ya fuskantar da hannayensa a kansa, ya tafi da su baya kuma ya dawo da su. Sai ya ƙara cewa ba da bi muqaddami ra'sihi, manzo Allah ya fara da magabacin kansa daga farkon inda gashi yake fitowa kenan. Summa zahaba ila qafahu, har sai da ya kai ƙeyarsa inda gashi yake tsayawa. Summa raddahuma ila al-makani alladhi bada'a minhu, sai manzo Allah ya dawo da hannayensa guda biyu zuwa inda ya fara shafan kai din. To wannan shine shafan kai cikakke, haka ake yi, ba a shafan wani sashi a bar wani. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim yake cewa lam yasih anhu sallallahu alaihi wasallam fi hadithin wahid annahu iktasara ala mashi ba'd ra'sihi albatta. Bai taba inganta a wani hadisi ba cewa wai manzon Allah ya takaitu da shafan wani gefen kansa bai shafi wani ba. Walakin sai dai kana iza masaha bi nasiyatihi akmala alal imama. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai inda zaka iya magana shine idan manzon Allah ya yi alwala a gida. Yanzu in kai alwala a gida sai ka sa safarka ko ka ɗaura rawani, to in zaka sake alwala ba sai ka cire ba. To shine manzon Allah zaka ga yayi shafa, sai ya fara da goshinsa, tunda akwai rawani sai ya fara da goshinsa kawai, sai ya shafa akan rawaninsa. Amma idan an yi alwala kafin a fito, haka nan a gida ka yi alwala sai ka sa safarka, to in zaka sake ba sai ka cire ba, sai ka yi shafa kawai akan haka, kawai zaka shafa haka ne kawai haka, dan danshin da yake hannunka ba jika ma hannun zaka yi ba, ruwan da yake hannunka ya isa kawai ka yi shafa haka shikenan, ka shafi saman ake shafa ba kasan ba, ba sai ka cire safar ba. Haka in rawani ka ɗaura ba sai ka cire ba, sai kawai ka yi shafa a kansa. Manzo Allah yakan fara da goshinsa tunda akwai rawanin yana ɗaure, sai ya haka sai ya shafi kan rawani shikenan. To shine kawai zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi wani abu a kansa. Amma in ba rawani a kansa to yakan shafi kansa ne ga baki ɗaya da hannayensa guda biyu, ya fara daga gaban kansa ya kai zuwa ƙeyarsa, sannan sai ya dawo da shi inda ya fara. To kuma wannan kaga ana nuna mana irin sauƙi na addinin musulunci. Maimakon ka zo ka ƙara cire rawanin, maimakon sai ka cire takalmin ka cire safa, sannan sai ka yi shafa a kai kawai ka huta, ba sai ka ƙara cirewa ba. Amma sharaɗin sai in ka fito da alwala. Wannan magana tana nan a cikin littafin shi Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad. Sai kuskure na 60, addu'a'u ala a'da'il wudu'i, yin alwala a kowane gaba na alwala, wannan bai inganta ba. In ka wanke hannu akwai alwalan da ake yi, wai ai addu'an da ake, afwan. In ka kuskura baki akwai addu'a, in ka yi shakan hanci ka fiyace akwai addu'a. Kaga wannan akwai wahala, ai wannan akwai wahala. Kowace gaba ka wanke akwai addu'arta, wannan bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yin haka kuskure ne. To gashi malam zai lissafo mana yadda ake yi. Minan nasi man yaqulu ala alwudu' adiyatan muayyana, daga cikin mutane akwai wanda suke wasu addu'o'i ayyanannu, lam tasbut anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wa yukhassisuna li kulli udwin du'aan muayyana, suna keɓancewa kowace gaba ta alwala addu'a ta musamman. Wa qad zukira fi zalika hadisun, hakika sun ambato hadisai daban-daban, lakinnahu da'ifun jiddan bal batilun, sai dai hadisan suna da rauni ƙwarai da gaske, wasu hadisan ma na ƙarya ne. Wal amalu bihi bid'a, yin aiki da su kuma za a ce mutum yayi bid'a. Wa haka nassuhu, malai ce ga yanda suke kawo hadisin. An Anas radiyallahu anhu qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi suka ce wai manzon Allah ya gaya ma Anas, Ya ce, ya Anas, ya kai Anas, udnu minni, matso kusa da ni, u'allimuka maqadiril wudu, zan ainihin koyar da kai gwargwadon yadda ake yin alwala. Qala, sai Anas ya ce, fada nautu minhu, sai na kusanto wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Falamma ghasala yadayhi qala bismillahi walhamdulillahi wala hawla wala quwwata illa billah. Lokacin da manzo Allah ya wanke hannayensa sai ya ce wai bismillahi walhamdulillahi wala hawla wala quwwata illa billah. Addu'an wanke hannu kenan. Falamma stanja qala, lokacin da ya je tsarki kuma, bayan ya yi tsarkin sai ya ce Allahumma hassin farji, ya Allah ka kiyaye min al'aurata, wa yassir li amri, ya Allah ka sauƙaƙe min al'amarina. To har addu'an tsarki ma akwai kenan. Falamma tamadmada, lokacin da ya kuskura baki, wastan shaƙa ya shaƙa ruwa, ƙala sai ce Allahumma laqqini hajjati wala tuharrimni ra'ihatal janna, ya Allah ka sadar da ni zuwa ga bukatuna, ya Allah kakka haramta min ƙanshin aljanna. To kaga wannan addu'o'i ne masu kyau. Shi kuma mutum in ya ji addu'o'i ne masu kyau, masha Allah, muna son addu'a. To kuma manzo Allah bai yi ba, nan ne matsalar take. Zaka ce addu'a ne na alkhairi, kamar yadda zamu ji malam zai mana bayani. Eh, addu'o'i ne masu kyau, to amma a ina ake yi? Waye ce ka yi a wurin alwala? Nan ne matsalar take. Nan ne zaka amsa tambaya a gaban Allah, ga ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, waye ce ka yi? Nan ne matsalar take. Falamma ghasala wajhahu qala, lokacin da ya wanke fuskarsa sai ce Allahumma bayyid wajhi, ya Allah ka haskaka fuskata, yauma tabyaddu wujuh, ranan da wasu fuskoki suke yin haske, shine me ran tashin kiyama, wujuhi yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranan da wasu fusaku suke yin fari, wasu kuma su yi baƙiƙirin saboda zunubi. To kaga wannan addu'a ce mai kyau, amma a wurin alwala aka taba ji manzon Allah yi? A'a, bai taba yi ba. Falamma an gasala zira'aihi, lokacin da ya wanke zira'i sai ya wanke hannu daga nan zuwa nan kenan. Qala, sai ya ce Allahumma a'tini kitabi bi yamini, ya Allah ka bani littafi na da hannun dama. Ai addu'a ce mai kyau wannan ita ma. Falamma an masaha yadahu ala ra'sahu ko ala ra'sihi, lokacin da manzon Allah ya ɗauki hannayensa ya shafi kansa, qala, sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, taghashshani bi rahmatika, ya Allah ka lulluɓe ni da rahamarka, wajannibna azabak, ya Allah ka nisantar da mu daga azabarka. Addu'a ce mai kyau. Falamma an gasala qadimaihi qala, lokacin da manzon Allah ya wanke kafafuwansa, wai sai ya ce Allahumma sabbit qadami yawma tadhallu fihi al-aqdam, ya Ubangiji ka tabbatar da digadigai na ranan da digadigai suke zamewa cikin wuta. Shine lokacin da ake hawa kan siradi. Lokacin da ake hawa kan siradi, kowane annabi yana cewa Allahumma sallim, ya Ubangiji aminci, aminci, aminci. To kaga addu'a ce mai kyau, to amma a wurin alwala ake yi kuma manzo Allah ya yi? A'a, ba taɓa samun haka ba. Sun maƙala, sannan ya ce wallazi ba asani bil haqqi ya Anas, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya ya kai Anas, ma min abdin qalaha, babu wani bawa da zai karanta wannan addu'ar inda wudu'ihi, a wurin alwalarsa, lam yaqtur min khalali asabihi qatratun, babu wani ɗugar ruwa da zai faɗo daga hannunsa, illa khalaqa Allah ta'ala malakan, face sai Allah ya halicci wani mala'ika na musamman, yusabbihu Allah bi 70 lisanan, mala'ikan zai dinga wa Allah maɗaukakin sarki tasbihi da harshe guda 70. Yakunu sawabu zalika tasbihi lahu, amma tasbihin nan guda 70 da yake yi wannan mala'ikan naka ne kai mai alwala, ila yawmil qiyama, zai ta maka wannan tasbihin har tashin kiyama. Kai daga cikin kana daga cikin abin da ake gane hadisai ba su inganta ba, in falalan yayi yawa ya wuce iyaka, da yana daga cikin abin da malamai suke gane cewa hadisin bai inganta ba. Haza hadisun batilun, wannan hadisin na ƙarya ne, bai tabbata ba. To amma kaga za a karanta mu mutane a sasu su ta yi, saboda mutane suna son falala, kowa yana son aljanna, kowa yana son lada.
Amma addu'o'i ne kuma masu kyau, amma kuma bai tabbata manzon Allah ya yi ba. Da haka zaman lafiya shine a wurin alwala kar ka yi su. Amma in kana addu'a, dukkan wannan addu'o'in da aka rawaito a ciki masu kyau ne, mutum zai iya yin su. Rawa Ibn Hibban fi Du'afa. Ibn Hibban ya fitar a cikin littafin shi da ya tattaro hadisai da'ifai masu rauni kenan. Wa qala Hafiz rahimahullah fi Talkhis, Hafiz Ibn Hajar a cikin Talkhis yake cewa fihi Ubbad bin Suhaib wa huwa matruk. Akwai wani bawan Allah a can din hadisin, sarkan hadisin kenan, ana kiran shi Ubbad bin Suhaib, shi matruk, ba a karɓan hadisinsa. In ya rawaito hadisi ba a karɓa. Akwai wasu sabubba da malaman hadisi in mutum ya rawaito hadisi ba za a karɓi hadisin shi ba. To yana daga cikin wanda ba a karɓan hadisin su. Qala Shaukani rahimahullah, Imamu Shaukani ma a cikin Alfawaidul Majmu'a yake cewa fihi aidan Ahmad bin Hashim ittahamahu Darul Qutni. A cikin isnadin dai, a cikin can na wannan hadisin da aka rawaito, akwai wanda ake kira Ahmad bin Hashim, Imamu Darul Qutni yana tuhumansa da yin ƙarya. To kaga yana daga cikin abin da yake sa a mai da hadisin mutum ba za a karɓa ba, shine idan ana tuhumarsa da yin ƙarya. Qala Ibn Salah rahimahullah, Ibn Salah yake cewa lam yasihha fihi hadithun. Wannan hadisin cewa kowace gaba ana mata addu'a bai inganta ba. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi shi ma Allah ya masa rahama ya ce hadha du'a la asla lahu, wannan addu'ar ba ta da asali kwata kwata. To kuma wa'innan da kaji ana cewa daga wanda yake shekara 800 da rasuwa yanzu, wannan maganar da muke karanta, sai wanda ya kai shekara 700 da rasuwa, sai wanda ya kai shekara 900 da rasuwa, duka suka ce bai inganta ba. To kaga sun fi mu kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu yanzu muna shekara 1400 da wani abu. Qala Ibnu Qayyim rahimahullah wa ahadithu dhikri ala a'da'i alwudu kulluha batilatun laysa fiha shay'un yasih. Dukkan hadisai da aka rawaito cewa manzon Allah kowace gaba ta alwala sai ya alwala, dukkan hadisai ne wanda ba abin da ya inganta a ciki. To kaga yin haka din sai a ce mutum yayi kuskure. Fa in qala qa'il, yanzu idan mai magana ya ce hatta wa in lam yasih al hadith fa du'a khairun kulluhu, ai ko hadisin bai inganta ba, addu'a fa alkhairi ne, za ku hana mu yin addu'a ko? Ka san haka mutane suke cewa, ba hana ku muke yi ba. Ana hana ka ne kar kai abin da manzon Allah bai yi ba, a gobe kiyama zaka kare kanka a gaban Allah. Shine maganar. Fali ma za ka na bidi'a, ya za a zo a ce mana bidi'a, addu'ar ma ta zama bidi'a. Naqul, mala ya ce sai mu ce li anna sahaba, domin sahabban nan da suka rayu suka ga alwalar Annabi, alladhina naqalu wudu annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka koyo alwalar daga manzon Allah, lam yanqulu hadha du'a, ba wanda aka samu yayi wannan addu'ar. Falau kana khairan, da a ce alkhairi ne, la'allamnahu iyyahu sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ma da kanshi zai koya musu, su kuma me za su ba mu hadisi. In ko ba a samu haka ba, fa huwa muhdasun, wannan kirkirarren addu'a ne. Wa kullu muhdathatin bid'a, kowane kirkirarren abu kuma ana kiran shi bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce. Fattabi', ka bi ne abin da ya tabbata daga Annabi, wala tabtadi, kar ka kirkiro. Tuhda ila rashad, in kai haka sai ka shiryantu akan hanya. Shi addini ana bi ne, ba a kirkirowa. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, akan fahimtar magabata na ƙwarai, shikenan ka zauna lafiya. To don haka babu inda aka ce kowace gaba ta alwala sai mutum ya mata addu'a. Addu'o'in da aka rawaito a hadisin dukkan su addu'an alkhairi ne, zaka iya yin su a wajen alwala, zaka iya yin su ka roƙi Allah maɗaukin sarki alkhairai, duka wa'innan alkhairai ne, amma kuma ba a samu ana yin shi a wurin alwala ba, inda matsalar take kenan. Ai kamar yanzu ne, maimakon ka karanta Fatiha sai ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, shikenan sallar ka tayi, sai kai ruku'u kai sujada, sallah ba ta yi ba, saboda innan wurin Fatiha ake karanta. Ko kuma maimakon ka karanta Fatiha sai ka ɗauko tahiya sai ka karanta a wurin, sai ka ɗauki Fatiha ka mai da shi wurin tahiya, sallar ka ba ta yi ba. To don haka addu'o'i ne masu kyau, amma ba a wurin alwala ba. In ka kawo su wurin alwala ka yi bidi'a. Sai kuskure a cikin alwala na 61, az-ziyadatu ala salasi marratin fil wudu, ƙari akan wanki uku a cikin alwala.
Ƙari akan wanki uku a cikin alwala. Ba a so alwalarka ya wuce wankewa so uku, wanda ya tabbata ana yi ɗaya. Za mu ji shi ma malam zai mana magana. Alwudu'u marratan marratan, alwudu'u marratayn. Duk Imamul Bukhari ya buɗe babi a cikin Sahih Bukhari, halaccin yin alwala so ɗaɗɗaya, halaccin yin alwala so bibbiyu, so uku uku. To ba a wuce uku. In mutum ya wuce uku da gangan, to wannan yayi kuskure. Ba'dhum yazidu fi ghasli a'da'il wudu'i ala thalathi marratin. Wasu daga cikin masu alwala sukan yi ƙari akan wanke gabansu akan sama da wanki uku inda ake wankewa kenan. Wa yazunnu annahu bizalika yasbighul wudu, suna tunanin wai da wannan ne alwala ta cika. Wa hadha khat'un, wannan kuskure ne. Li'annahu lam yasbut anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zada ala salati marrat. Hadisi bai tabbata cewa manzon Allah yana ƙari akan wanki uku ba. Bal thabata annahu naha an ziyada, sai dai ma an samu hadisi manzo Allah ya hana ƙari akan wanki uku. Wa sammaha isa'atan wa zulman, manzon Allah ya ce wannan kuskure ne da kuma zalunci. Fa ana Abdullahi bin Amr bin al-As qala jaa arabiyyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yas'aluhu anil wudu. Abdullahi dan Amr dan As yake cewa wani balaraban ƙauye ya zo yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ake alwala. Fa'arahu thalathan thalathan, sai manzon Allah ya nuna masa alwala, ko fa'urahu, sai manzon Allah ya nuna masa inda ake alwala thalathan thalathan, so uku so uku. Sun maƙala, sai ya ce masa haka zal wudu'u, haka ake alwala. Faman zada ala haza, duk wanda kaga inda ake wankewa ya wanke fiye da uku, fakat asa'a, haƙiƙa yayi mummunan aiki. Kaga manzon Allah ya faɗa. Wa ta'adda, ya wuce iyaka, yayi ta'addanci. Wa zalama, kuma yayi zalunci. Kuma hadithi ne wanda yake ingantacce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa lallai mutum yayi zalunci, yayi mummunan aiki. Hadisi ne Imamu Abu Dawud ya fitar da shi, Imamu Nasa'i ma ya fitar da shi, kuma Imamu Albani ya inganta shi, Ibn Majah ma ya fitar da hadisin. To wannan kaga daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye nuna duk wanda yake wankewa sama da uku. To amma matsala, mutum ya wanke so ukun sai bai fita ba, ya ga akwai inda ba ruwa, zai bashi? A'a, zai wanke. Wannan ana magana akan wanda ko ina ya samu ruwa ne. Ko ina ya samu ruwa. Mutum ya je ya aiki, kila akwai ƙasa a hannunsa, ya wanke ɗaya, biyu, uku, bai fita ba, sai ya ƙara. To ba wannan ake magana ba. Wannan bai wanku ba ne, bai fita ba ne, ko kuma ya ga wani wuri da ba ruwa sai ya wanke, babu laifi. Wannan ana maganan wanda ya wanke so ɗaya, ya wanke biyu, ko hannu ko fuska da ake wankewa uku uku, ko kafa da ake wankewa so uku, ya wanke ya fita, amma sai ya ƙara akan uku, su ake magana akai. Amma idan bai fita ba, babu laifi in ka ƙara akan uku. Ba a magana akan wanda bai fita ba ko kuma ya ga wani wuri da ba ruwa, ba shi ake magana ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Wanda ake magana wanda ko ina ya samu ruwa din sai ya ƙari a kai. Sai kuskure na 62, alwudu'u makshuful aurati amaman nas, yin alwala mutum al'auran shi a waje a gaban mutane. Za mu ji ina ne al'auran namiji. Shine ma baina surra ila rukba, shine daga cibiyarka zuwa gwiwarka. Malai ce ba'dul fallahin, wasu daga cikin manoma in suka tafi gona, yajlisu amama sanabiril miya, suna tsayawa wurin da ruwa yake wucewa, lil wudu, idan si alwala, hasiran an fakhizihi amaman nas, zaga ya fitar da cinyarsa a gaban mutane. To fitar da cinya a gaban mutane kuma ka fitar da al'aura ne. Cinyar namiji al'aura ne. Inda za ka yi sallah ba da uzuri ba, ba da wani abu ko ciwo ko wani makamantan haka ba, ka yi sallah cinyarka a waje, baka da sallah, ko gwiwarka a waje, baka da sallah. Asali al'auran mutum daga cibiya zuwa gwiwarsa ne. To wa haza khat'un, ce ko da cinyar mutum ne ta bayyana, wannan kuskure ne. Li'anna al-fakhiza auratun yajibu satruha an a'yunin nas, domin cinya al'aura ce, yana wajaba mutum ya lulluɓe ta daga idanuwan mutane.
Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ce alfakhizu auratun, cinyar namiji al'aura ne, al'aura ne. To don haka kada mutum ya buɗe cinyarsa yana alwala, ba a son haka. Sai na 63 a gurguje, al'inkaru ala man yaksilu a ada alwudu'i marratan wahida, yin inkari ga wanda yake wanke gaban alwalansa so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya. Duk wanda ka ga yayi haka, inda yawon ku alwala ta yi, ba sai ka masa inkari ba. Yi masa inkarin kuskure ne, saboda hadisi ya tabbata ana yi so ɗaɗɗaya. Kaga ya danganta, ka zo kilan an tada sallah kuma za ka iya alwalan da kyau, ba sai ka yi so uku uku ba. In ka yi so ɗaɗɗaya ko ina ya yi yawan ku kenan, ko so bibbiyu. Akwai wani lokacin ma manzo Allah yana alwalan, in ya zo hannu sai ya wanke hannu daga nan zuwa nan so biyu. Duk ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To kar ka ga mutum ya yi alwala marratan marratan ka ce a'a bai yi ba, a'a yayi, alwalan ta yi. Minan nasi man yadhunnu, daga cikin mutane akwai wanda suke zaton cewa annal wudu ala yasihu, cewa alwala ba ta inganta illa iza ghasala al'udu salasa marrat, har sai ya wanke so uku uku inda ake wankewa so uku. Wa hadha khatun, a wannan kuskure ne. Fa yajuzu al-iktisar, yana halatta ka takaitu ala ghusli ko ala ghasli kulli udwin marratan wahida, wanke kowace gaba so ɗaɗɗaya in kai yayi, aw marrataini ko so biyu. Wa kullu dhalika sabitun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, duka da wanki ɗaya da biyu da uku ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa fi hadis ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare shi, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama tawadda'a marratan marratan, manzon Allah ya yi alwala so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya. Imam Bukhari ya fitar da hadisin, hadisi na 157. Wa fi hadisi Mu'az radiyallahu an, hadisin Mu'az bin Jabal, Allah ya kara yadda a gare shi, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u wahidatan wahidatan, manzon Allah yana alwala wani lokacin so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya, wasnataini snataini, wani lokacin so bibbiyu so bibbiyu, wa thalathan thalathan, wani lokacin so uku uku. Imamu Tahawi ya fitar da wannan hadisin. To kaga ashe ya halatta mutum ba lallai sai ya yi wanki uku ba, amma in ka yi wanki uku inda ake wankewa so uku fa ni'ima, haka ake so. Amma in bai kai ba kuma alwalar ta yi, matukar ko ina ya samu ruwa. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi kuma at-taharrud min al-wudu'i min al-ma'i alladhi walagat fihi al-hirra. Allah madaukin sarki ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك الرحمن الرحيم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.